Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce kashi na 31. Ci gaba da hirarsu suka yi da Laraba, Umma da Momi suka mata taron arziki tukunna ta shirya ta da yaran mamma da ɗiyarta za su tafi gida. Sa'an ne suka shigo a tare don yi wa Laraba rakiya zuwa airport. Hanan ta ce, "Mama Laraba, a gaida gida, mu ma sai mun zo." Laraba ta ce, "To insha Allah Hanan, sai kun zo." Umma ce ta ce su Hanan su yi zaman su, direba zai kai su Laraba airport. Cikin ladabi suka amsa da to. Laraba ta ce idan yaran sun zo a ce musu mun tafi, sai wata rana kuma. Umma da ta san halin Iman dama bata yi garajen faɗa musu ba. Za ta yi magana sai ga Iman da Imam Sultan na biye da su da Sultana a gefen shi tana ɗingisawa. Mami da ta nufi wajen ganin su yasa ta yi baya ganin abin da ɗan nata aikatawa. Umma ta kira ta ce a faɗa wa Sultan ya kawo Sultana sashen ta, za ta duba ta. Umma ta ce to shikenan, ga su nan zuwa tukuna, ta kashe kiran. Bayan sun gaisa, Laraba ta musu bankwana. Iman ko a jikinta ganin sun zo gidan Umma. Ita kam Sultana da ƙyar ta iya gaishe su saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Bayan sun tafi ne Umma ta kama hannun Sultana suka bar falon. Sai lokacin hankalin Iman ya kawo kan tafiyar Sultana take yi tana hawaye. Da sauri tana ta sha gaban Umma tana kallon Sultana ta ce, "Sultana, me ya same ki? Ko kin faɗi ne? Ciwo kika ji a kafarki? Naga kina ɗingishi." Duk ta jera mata wannan tambayoyin a lokaci ɗaya. Sultana jin abin da Iman ta faɗa sai ta saki kukan da ta daɗe tana dannewa. Cikin tashin hankali take faɗin, "Wai ba za ki faɗa min me yake damun ki ba? Umma ke faɗa min dan Allah." Ta faɗa tana sakin kuka ita ma ganin ƙawarta tana kuka har da kyarma. Umma ce ta yi sauran faɗin, "Ai faruwa ne ta yi a toilet shine gwiwarta ke zafi. Zan kai ta wajen momin ku ta sa mata magani, ita din dakto ce." Tsaye da kukan nata ta sunkuya ta ce, Inda na ga wajen sannu." Zaro ido Sultana ta ce, "A'a, a fi kwankwaso na ne, kin ga ai ba kyau kaga tsiraicin wani, kuma kin ga malamin mu ma ya ce mana haramun ne. Yanzu ki fari na dawo zan faɗa maki, sai kuma na nuna maki wajen." Sultana ta faɗa cike da ƙaunar Iman ɗin ganin yadda ta shiga tashin hankali a zuciyarta kuwa sai cewa take yi, wai Iman, in Imam ya miki abin da Sweetie ya min, ai ranar sai an tare gidan nan. A fili kuma ta kama kafaɗar Iman ta tashi ta ce, "Bari mu je, zan dawo yanzu." Iman ta ce, "Kin tabbatar za ki dawo? Idan fa baki dawo ba zan bi ki." Umar ta gaji da tsayuwa ta ce, "Ni zan maido ta." Daga haka Iman ta yarda ta dawo ciki tana shekar kuka. Sultan ne ya fara ganin ta ya ce, "Amarya, waye ya taɓa mana ke ne?" Kukanta ta ƙarawa sauti ta ce, "Sultana ce ba ta da lafiya, wai zamewa ta yi a toilet." Shiru Sultan ya idan baya so ya yi magana Iman ta tsare shi da tambaya. Imam ne ya ce, "To kuma shine ke kuka? Ai addu'a zaki mata, Allah ya bata lafiya, ba kike yage baki ba." Hararar shi ta ce, "To kai ina ruwan ka? Ko na saka da kai ne?" Murmushi ya ce, "Tsamiyar aljanu, ko nake da ruwa a wannan maganar? Zo nan," ya faɗa yana nuna mata gefen shi. Juna baki gaba ta ce, "To ni dai na ce maka ba ruwanka." Tukunna ta ƙarasa kusan shi ta zauna. Hannunta ya riƙe da hannu guda, ɗayan hannun kuma ya kama bakinta ya ce, "Za ki sake turo min wannan bakin naki mai kama da yankan soye?" Girgiza kai ta jin zafi a laɓanta kamar zai fidda mata su. Murmushin mugunta ya ce, "Fitsararriya kawai." Sakin mata bakin yayi. Hawaye ta share ta miƙe tsaye tana kallon shi sai da ta kama ƙugu ta ce, "Mugu azzalumi kawai, Allah ya isa na, kwarto kawai." Tana faɗin haka ta juya za ta tafi. Dangote ya ce, "Waye kwartan?" Faskewa ta kwasa a guje sai da ta je ƙofar da za ta sada ta da inda sa nan suke ta tsaya. Kallon shi ta ce, "Kai ne kwartan, mugu." Tana faɗin haka ta kuma rugawa ta shige ciki. Sultan ya kwashe da dariya ya ce, "Iye, ku kuma ta ku kalar soyayyar unguwan tsamiyar aljanu?" Ya kuma fashewa da dariya. Tsaki Imam ya ce, "Kai fa ka zare wallahi, in ban da rashin imani irin naka, kallon yadda ka yi wa 'yar mutane, kai yanzu ko tausayinta ma ba ka yi." Sosa kai Sultan ya ce, Ba za ka gane ba ne Imam, ai jiya na ji ni a wata duniya daban. Ni dai ba zan ce maka komai ba, sai ka shiga irin duniyar za ka gane abin da nake nufi. Na ga fa alama jiya babu abin da ka yi wa tsamiyar aljanu." Ya ƙara shi magana yana tuno Sultana. Haushi ne ya kama ya hana Imam magana ya ce, "Wallahi kai mugun ɗan iska ne, ni ba da lokacin ka ma, kaga tafiyata." Da saurin Sultan ya bashi suka fita a gidan.
Umma a hankali take bin Sultana har suka ƙarasa part ɗin Momi. Suna shiga Momi ta ce, "Yawwa anti, mu je toilet na haɗa ruwa." To Umma ta ce tukunna suka shiga cikin toilet ɗin. Umma ta ce, "Sultana, za ki iya cire kayanki?" Cike da tsananin kunya ta ce, "A'a Umma." Umma ta ce, "To shikenan, bari na cire miki da kaina." Doguwar rigar ta fidda mata tukunna ta fidda mata ɗaurin na ɗan kwali na ciki. Sultana rufe ido ta idan ba za ta iya buɗe ido ba. Jinta ta yi a ruwa mai zafi wanda ya fi na Sultan da ya mata wanka a safe. Da sauri ta ce, "Ash Umma, zafi da yawa." Momi ta ce, "Ki daure, za ki ji daɗin jikinki." Shiru ta tana jin yadda suke mata wanka, idan sun gama a canja wannan. Haka suka yi ta gyara ta, ita kanta ta ji canji a jikinta saboda sosai ta ji zafin da raɗaɗin da take ji ya ragu sosai. Momi ta kwantar da Sultana ta soma duba ta. Sai da ta mata ɗinki tukunna ta mata allura har biyu. Kallon Umma ta ce, "Anti, ɗanki fa yayi aika aika, kin ga har da ɗinki na mata. Yanzu ki kira waya a haɗo shayi mai kauri sai ta sha ta yi bacci ko ta samu sauƙi." Jinjina kai Umma ta ce, "Okay." Tukunna ta danna wa 'yar aikin su kira ta haɗo mata shayi mai kauri. Ko minti 2 ba a yi ba sai ga ta kawo shayin har da fefesun kayan ciki ta haɗo. Godiya Umma ta mata tukunna ta fita. Momi ta tashi Sultan ta ce, "Yau dota, tashi ki ci wannan, zaki ji sauƙi, kin ji?" Kamar za ta yi kuka ta tashi a hankali tana zauna a gefen duwawunta saboda ba za ta iya zama normal ba. Farfesun Momi ta ringa bata da ruwa ruwan shi sai da ta cinye tas tukunna Umma ta miƙo masa shayin. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, na ƙoshi fa." Momi ta ce, "Daure ki ci sai ki kwanta ki huta." Amsa ta ta sha rabi ta ce ta ƙoshi. Momi ta ɓallo magani guda uku ta bata ta ce, "Amshi maza, shanye su duka, ga ruwa." Amsa ta ta shanye tukunna ta koma ta kwanta. Blanket Momi ta rufa mata tukunna suka fita aka ja mata ƙofar. Momi ta cewa mai aikin su kar ta bari Sultan in ya zo ya shiga ɗakin da Sultana take. Cike da girmamawa ta amsa da, "To ranki ya daɗe, ba zan bar shi ba." Wuciya suka yi zuwa part ɗin Umma. Iman na shiga ɗakin sa Hanan ta tsaya jin hayaniyar mutane. Da mamaki take kallon ɗakin ta ce, "To amma ba Hanan kaɗai bace ba a ɗakin nan." Ganin ba mai bata amsa yasa ta shiga ciki bakin ta ɗauke da sallama. Da gudu Nasiba ta ruga ta rungume Iman tana faɗin, "Oyoyo anti Iman amarya." Dariya Iman ce ta ce, "Wai dama duka kuna nan? Su mama ne suka tafi?" Hanan na murmushi ta ce, "Ga zahiri kin gani da idonki malama, sai ki ƙaraso ciki aiko." Ƙarasowa ce ta ce, "Ai ji nake yi kai kaɗai ce, ashe har da su Saudat ma suna nan." Saudat ta ce anti Iman, muna nan fa, a nan za mu zauna tare da ku ko Mahfuz? Ta faɗa tana kallon Mahfuz da ke wasan shi. Islam ce ta yi saurin faɗin, "I, a nan za mu zauna." Mahfuz ya ce, "To ai ba ke aka tambaya ba, shi ne ke magana." Islam ta ce, "I ɗin an yi, kai na ruwanka, ai da anti Iman nake." Kyalle ta yi idan shi ba mai yawan surutu ba ne ba. Zama ya ta kusa da suka kama hira. Nan ta faɗa masu ai Sultana ta zame a toilet har ta ji ciwo a kwankwaso. Su kuwa har sun kama da gaske. Zamewar ta suka ce Allah ya bata lafiya. Jamil ne a airport ɗin India yana jiran direban su. Zama yana dafe kanshi, bai jima ba direban ya zo. Cike da girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, barka da sauka." Murmushi ya ce, "Yauwa Jafar, barka dai. Na same ku lafiya?" "Lafiya," ya faɗa yana ɗaukar akwatin shi ya wajen motar da ita. Miƙewa ya bi shi suka shiga motar ya suka nufi gida. Suna zuwa gida, a harabar gidan ya ga Abba da Ammi da Usman da kuma Kabira. Murmushi yana lumshe ido ganin ya dawo lafiya cikin dangin shi. Su ma kuma ya same su lafiya. Motar na yin fakin ya fito da yana kallon su Ammi, fuskar shi ɗauke da murmushin farin ciki. Da ɗan gudu Kabira ta zo ta faɗa jikin shi tace, "Oyoyo yaya, I miss you so so much," ta faɗa tana ƙara lafewa a jikin shi. Yar dariya ya shi ma ya rungume ta ce, "Miss you too my ƙanwatina. Ko dai ƙarya kike yi baki missing ɗina ba dan kin gani kike faɗa?" Da sauri ta ɗago kanta ta wani marar ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, I'm sure fa na yi kewarka. In ƙarya nake ai ga Amina za ta faɗa maka, ka ji daga bakinta." Hancin ta ya ja ce, "To shikenan, na yarda, mu je ciki." Ƙarasowa suka yi gaban Abba da Ammi, nan suka rungume juna cike da farin ciki ganin ɗan nasu. Shi ma cike da farin cikin ganin iyayen nashi ya musu kissing a goshi. Usman ne ya ce, "Okay, na gane, wato ya Jamil har yar wariya ce ko?" Matsowa ya kusan shi ya rungume shi ya ce, "Haba ƙanina kuma abokina, ta ya zan ware ka?" Usman ya ce, "To ga zahiri na gani, amma ka wanke kanka shikenan." Dariya Jamilu suka tafa tukunna suka runkuta cikin makeken falon su. Ma'aikatan gidan na bin su da kallon burgewa suna faɗin ina ma su ne suke da wannan gida. Dare Jamil ɗakin shi ya shiga wanka ya canza kaya zuwa marasa nauyi. Tukunna fece jikin shi da turare masu daɗin ƙamshi. Kan shi ya taje tukunna fito zuwa falo. Sannan samun siya duka sun hallara, shi kaɗai suke jira. Yana zuwa ya janyo kujerar da ke kusa da Ami ya zauna.
Abincin Ami ta zuba mashi tukunna aka soma cin abincin. Bayan sun gama ne aka dawo falo na aka baje shafin hira. Bai jima ba ya bar falon dan yana so ya kira 'yar tashi. Yana shiga ya zauna a kan gadon shi, wayar shi ya ɗauko ya kira nambar Iman. Hatta kiran ya katse ba a ɗauka ba, cike da damuwa ya kuma kiranta, nan ma sai da ta gama ba a ɗauka ba. Dafe kan shi ya ce, "'Yar uncle, ko ina aka bar phone ɗin nata?" Sake kira ya, ringing ɗaya aka ɗauka, wani farin ciki ya ji ya mamaye shi. Daga can ɓangaren Iman tana ɗagawa ta ce, "Assalamu alaikum uncle ina, sai yanzu ka tuna da 'yar taka?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi ya jin muryar 'yar tashi ya ce, "Ayya, ya haƙuri 'yan uncle, ni ma ba da son raina ba haka ta faru ba, amma yanzu komai normal, na dawo gida ɗazun nan." Iman da take ɗakin su Hanan ta miƙe tsaye tana murna ta ce, "Uncle, sannu da zuwa, ya gajiyar hanya? Kaga su Hanan muna tare da su. Umma ta ce sai ana saura sati bikinta za mu tafi can. Kuma ka san me ma uncle, Sultana ta zame a toilet har ta ji ciwo, yanzu haka tana part ɗin momi ana gasa mata kafar." Numfasawa ta kuma cewa, "Uncle, wai Indiya take ta kai Togo girma ne? To ni dai ina so ka zo nan sai ka kai ni na ga su Ami da Kabira. Uncle, to me ka kawo min na tsaraba? Kuma ina so uncle ka kai ni Dubai. Yanzu da ka dawo ka ci abinci kuwa? To idan zan zo Indiya girki zan maka, sai na zo da shi. Uncle, wai aikin me kake yi, likita ko kasuwanci? Uncle, ka yi magana mana," ta faɗa tana shagwaɓa fuska. Dariya sosai Jamilu ke yi jin yadda take ta zaro magana ba ko fasawa. Ya ce, "Ai na kawo miki tsaraba irin abin da kike so ƴata ta kaina. Ina mijin na keke?" Ya faɗa yana kuma wata dariya saboda sosai ta saka shi cikin nishaɗi. Iman ta ɓata fuska kamar tana gaban uncle ɗin nata ta ce, "Uncle, ka rabu da shi, mugu ne. Ɗazun ma sai da ya ta ja min baki da kunne, shi yasa na ce ba na sake zama da shi, ina gidan Umma kawai. Kaga sai muke kwana da su Hanan." Jamil ya ce, "A'a, kar ki kuskura kiki kwana a gidanki, ke da ji aka kai ki gidanki, me ma ya fito da ke yau?" Tuno baki gaba sai ta ce, "To ai shine ya ce wai mu je mama za ta koma gida, to shine fa muka zo. Ita Sultana tana wajen momi," ta faɗa tana hura hanci sama. Murmushi ya ce, "To shikenan ya uncle, yanzu sai an jima zan je hospital, gobe za mu yi waya, kuma zan zo har nan Togo din na gan ku." Cike da farin ciki ta ce, "To uncle." Tukunna suka yi sallama. Yana ajiye wayar ya saki murmushi ya ce, "Yar uncle, ba dai faɗa da surutu ba." Shiryawa cikin tsadaddun kayan shi wanda suka masa matuƙar kyau, yana fitowa yayi wasu Umma sallama ya tafi ofis ɗinsa. Sultan tun da ta tafi gida daga gidan ya kasa samun nutsuwa, yana tunanin halin da ya bar matar shi. Kallon Imam ya ce, "Gaskiya ba zan iya zuwa kamfanin nan ba Imam." Cike da mamaki yake kallon shi. Ya ce, "To saboda me zaka ce haka? Ba za ka je ba? Ka san dai daddy ya ce mu je, kwastoma ɗinsa ya zo siyan motoci, kuma ka san halin Musti ƙwarai ba mutunci ba ne da shi." Imam ya faɗa yana hararar Sultan da ya wani marairaice mishi kamar wani yaro. Sultan ya ce, "Ni fa shi yasa bana so in Musta Kwari ya zo a ce mu za mu yi ciniki da shi." Imam ya ce, "Ka je ji da shi dai, dole ma mu je. Sai ka ce matar taka guduwa za ta yi, ɗan iska kawai. Kai wa ɗiyar mutane lahani shine ko kunya babu kake zancen wai zaka koma wajenta? Gaskiya kai mugun ɗan iska ne." Dariya ya ce, "Kaga malam, kai dai kawai a bar maganan nan dan baka san komai ba, ka je da wata matarka mafaɗaciya." Imam ya ɗaure fuska jin an cewa matar shi mafaɗaciya. Shi ba duk da baya son ta, amma ba zai bari a ci mata fuska ba in dai yana nan, saboda darajar auren shi da ke kanta, kuma Umma ta bashi amana, don haka ba zai bari wani a raina mashi mata ba. Shi dai zai yi mata komai na wulaƙanci, amma fa wani ba zai yi mata ba. Kallon Sultan ya ce, "Kai ka fita ido na, ina ruwanka da matata?" Dariya Sultan ya ce, "To fa sabuwar soyayya ce ta motsa har kake kiran ta matarka? Tab, to ai shikenan." Banza ya mashi ya ci gaba da driving ɗin shi har suka ƙarasa makeken kamfanin su wanda yake cike da motoci kala-kala, kai ka ce inda ake ƙera ta ne. Baki Imam ya fito nan ma'aikatan suka ringa kawo gaisuwarsu da kuma yi musu barka da auren da suka yi. Sultan ne ke amsa musu gaisuwar da addu'ar da suke musu, shi kam Imam gaba ɗaya yayi ya bar shi nan. Wasu ne daga cikin ma'aikatan kamfani su biyu, ɗayan ya kalli ɗan uwan shi ya ce, "Ka san Allah, duk matar da ta auri ɗan gidan MD to ta shiga uku." Ɗayan ya ce, "Kai dai bari, mutum kullum cikin haɗe rai yake kamar bai taɓa dariya ba. Har yanzu kuma gashi yayi auren, ko a gidan nashi ma haka yake yi wa matar tashi oho." Soban nashi ya ce, "Kaga mu tafi kar wani ya zo ya ji me muke faɗa." Kama hannun juna suka tukunna suka bar wajen. Iman ce ta damu Umma akan ta barta ta je ta ga jikin Sultana, amma Umma ta ce ai bacci take, an mata allura ma. A sanye ta ce, "To Umma, ki bari na je ko ta bakin ƙofa ne na ganta." Umma ta ce, "Kai Iman, kin fiye rigima wallahi.
Ki bari ta tashi sai ki je yauwa, ga ma momin naku nan ta zo. Momi ta faɗa tana nuna mata momi da ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Mika Iman ce ta ce, "Yauwa momi, bari na je na kira su Hanan sai su zo mu je ko?" Momi ce saurin faɗin, "A'a, dawo mu je ke ɗaya, su ma daga baya za su ganta." To kawai ta faɗa tana murna. Da sauri ta ja hijabinta a hannu ta bi bayan momi zuwa part ɗinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.